Na aje su ne a matsayin waƙafi ga ainihin gare ni da kuma mahaifiyata, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya mata rasuwa yau kamar shekaru 6 da suka gabata. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da musulmi da waɗannan littafai, sannan kuma ni da ita Allah ya ba mu ladan wannan ainihin waƙafi har zuwa tashin alkiyama. Waɗannan littattafai, jama'ar musulmi, ba ma fatan ranar da Allah zai saka mu a wata larura da za mu ainihin sayar da su su zama kuɗi, kamar yadda ba ma fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wata rana wadda za a ce 'ya'yanmu ko ɗalibanmu na wannan makaranta sun lalace, sun ɓalɓalce har sun kai ga ɗiban waɗannan littattafai su siyar da su. Muna cewa idan har haka ta tashi faruwa, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa duk wanda zai ci kuɗin waɗannan littattafai annobar da ko da ya karɓi kuɗin ba zai samu cin su ba. Abin da muke fata kenan ga duk wanda ko da mu ne muka yi shawarar sayar da waɗannan littattafai. Shawara ta riga ta zartu, waɗannan littattafai kayan waƙafi ne, ba a cin su, cin su haramun ne. Haka dukkanin sidina, haka nan dukkanin kaset na bidiyo da na rediyo, da kuma dukkanin software da muke da su. Don wani abin sha'awa shine yadda ka ga waɗannan littafan a bango haka, to yanzu akwai ninkin su wajen guda biyu kuma ko guda uku suna nan waɗanda ba mu da wurin sa su ne. Sannan kuma akwai ninkin baninkin su waɗanda ma ba a taɓa buga su ba a inji, muna nan da su akan ainihin wato sidina, wato software na na'urar kwamfuta. Dukkanin wannan dukiya gaba ɗaya mallakar Darul Hadithi Salafiya ce, kuma har kiyama ta tashi ba mu amince ta zama mallakar wani mutum shi kadai ko kuma wasu mutane ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To dangane da kula da kuma tsare waɗannan littafai, to ga wasu tsare-tsare masu zuwa kamar haka. Na farko, lallai ne mu nesanta waɗannan littafai daga dukkan wani wuri wanda yake da haɗari na wuta ko kuma ainihin haɗari na ruwa. Na biyu, dole ne mu rinka kula da fesa wa katakon da waɗannan littafai suke a kai da waɗanda suke kewaye a kai maganin ƙwari. Na uku, kula da fesa waɗannan ainihin littattafai maganin ƙwari da kuma maganin ruma. A ƙarƙashin haka na zauna na koyi wani ainihin darasi na musamman da suka sa mishi Library and Information Science, a ƙarƙashin wani professor wanda shine ainihin wato HOD na wannan department da kuma ainihin librarian na wannan makaranta a can inda ne karatu a Federal University of Technology Yola. Sannan na ainihin tafi wata department ta musamman, na ɗauki wasu kwasa-kwasai na musamman su kuma domin sanin irin sinadarai da chemicals da irin magungunan da ake fesa littafai don a tsare su ko da su kai shekara 100 nawa ne mai zuwa ba tare da wani abu ya ainihin tunkare su ba. Wanda in Allah so a cikin makarantar nan za mu rinka haɗa waɗannan magunguna, idan buƙata ta kama muna koya mutane yadda za a rinka fesawa waɗannan littafai insha Allah ta'ala. Sannan na gaba, dukkanin ɗaliban da ke makarantar nan za su rinka zuwa karatun littattafan nan, to muna son su kula da waɗannan ladduba kamar haka. Shine idan ka ɗauki littafi kai karatu, idan kana da buƙatar za ka sanya wata alama a jikin shi, kar ka ɗauko biro ka sa, kar ka banƙara shi, kar ka yi rubutu a cikin shi, kar ka lankwasa wani shafi, kar ka kawo wata takarda ka sa, kar ka ɗauki wani littafin ƙarami ka soka a cikin wani babba. Ga wasu ainihin wato takardu waɗanda na musamman ne makarantar nan za ta ci gaba da ainihin aje su a cikin library ɗin nan. Duk sanda kai karatu ka gama, sai ka duba ita takardar tana da fuska biyu. Akwai fuskar da take an manne ta da ainihin bangon jarida, to kakka ɗaya daga nan wurin. Amma akwai fuskar da take ita kuma fara ce ga ta nan, ko kuma da gwargwadon kalar wannan, sai ka yago ta haka. Kana yago ta, to akwai gam a jikinta. In ka yago sai ka ainihin manna a gefe, ba a daidai kan rubutun ba, sai ka tsaya sai ka liƙe ta haka, shikenan sai ka ajiye. Za ka tafi sallah ne, sai ka ɗauki littafin sai ka mayar da shi a inda ka ɗauko shi. Za ka je cin abinci ne, sai ka ɗauka sai ka mayar da shi. A ruwa ne za ka sha, sai ka ɗauka sai ka mayar da shi. Kenan ba mu yadda za ka tafi sallah ka ainihin aje littafin a ƙasa ba. Ba ma so mu ga littafi a ƙasa ko ƙwaya ɗaya. Ba mu yadda za ka ci abinci, kana cin abincin littafin yana gefe ka aje shi, ko kuma ka buɗe shi kana cin abincin ko kana shan ruwan ba. A'a, ma'ana ba mu yadda a haɗa gudu da susar ɗuwaiwai ba.